محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Tambaya Mabuɗin Ilimi, shiri na musamman da ke amsa tambayoyin da masu sauraro ke aikowa na neman fatawa a fagage daban-daban na addinin Musulunci, wanda kuma Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ke amsawa gwargwadon abin da Allah subhanahu wata'ala ya fahimtar da shi. Da farko malamin ne maka barka da zuwa tare kuma da ya maka sallama da cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Malam, za mu buɗe wannan shirin ne da tambayar da ke cewa assalamu alaikum. Na so dan Allah malam ya min bayani akan abin da zai zaunar min da imani a zuciya, ya zama na koda yaushe in kasance a cikin tsoron Allah da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To dukkanmu muna buƙatar wannan addu'a, ko muna buƙatar mu ma Allah ya zaunar da imani a zuciyarmu da tsoronsa da kuma biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma ƙaunarsa. Abinda mutum zai yi abubuwa guda huɗu ne. Na farko shine yin karatu da ilimi, don ba abin da yake tabbatar da imani a zuciyar mutum irin mutum ya san abin da ya imani da shi kuma ya san yadda zai aiwatar da shi. Abu na biyu shine ikhlasi. Duk abin da mutum zai yi, ya yi shi tsakani da Allah, ya yi shi saboda Allah, kuma ya yi shi don neman yarda Allah da neman afuwar Allah da neman gafarar Allah, kuma ya zaɓa amma abin da ke tunkuɗa shi zuwa ga aikin shine tsananin ƙaunar Allah da girmama Allah da kwaɗayin rahaman Allah da tsoron azabar Allah. Na uku shine biyayya ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da mutum zai yi ya tabbatar cewa wannan abin ya yi daidai da abin da shari'a ta koyar, kuma haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, wanda ya aikata da kansa ko aka aikata a gabansa ya tabbatar, ko kuma abin da ya yi umarni a yi, kuma ya tabbatan hakan. Sannan abu na huɗu shine addu'a da neman agajin Allah subhanahu wata'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan wancan kuma yakan yi addu'a ya ce Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika, Allahumma ya musarrifal qulubi sarrif qulubana ala ta'atika.
Na'am. Malam, yawanci matanmu idan suka haihu sai a ce su yi wanka na kwana 40. Idan kwanaki 40 ɗin kuma suka cika, mace ba ruwanta da ko jinin ya ɗauke ko bai ɗauke ba, ko kuma ma ya ɗauke tuntuni tun kafin cikar kwana 40 ɗin, kawai sai su kama sallah. To malam, wai jinin bikin ake la'akari da shi ne idan mace ta haihu ko kuwa dai kawai wankan na kwana 40?
To abin da aka ce shine idan mace ta haihu jini bai ɗauke ba, mafi tsawon wannan jinin shine kwana 40. Shi jinin in bai ɗauke ba yayi ta zuba tun daga haihuwa bai ɗauke ba, idan ya kai kwana 40 bai ɗauke ba, sai mace ta yi wanka ta ci gaba da yin sallah ta nemi magani, jinin ya zama na rashin lafiya. Amma da za ta haihu yau sai jinin ya ɗauke gobe, shikenan sai ta yi wanka ta ci gaba da yin sallarta. Da haka la'akarin ba na kwana 40 ɗin ba ne, la'akarin na jinin ne. In jini ya ɗauke a yi sallah, in bai ɗauke ba ba za a yi sallah ba. Amma in ya kai kwana 40 aka ga bai ɗauke ba, to sai a yanke shi daga wannan 40 ɗin a yi wanka a ci gaba da sallah. Da haka abubuwa guda uku ne. Akwai maganan kwana 40 ga wata jininta bai ɗauke ba, sai ta tsaya a kwana 40 ta yi sallah. Na biyu, wacce ta haihu jini ya fara zuba bayan kwana ɗaya ko biyu sai i tsaya, to sai ta ci gaba da yin sallah. In ya dawo a dai kafin kwana 40 ɗin, sai ta kuma tsayawa ta daina sallah. In ya ɗauke ta kuma yin wanka ta ci gaba da sallah. In ko ya kai kwana 40 bai ɗauke ba, to sai ta ci gaba da yin sallarta. Amma idan ya zama yana zuwa yana ɗaukewa, ya zo ya kwana 3 ba ta sallah, sai ya kwana 5 tana sallah, sai ya kwana 3 tana sallah, sai ya kwana 2 ba ta sallah, to a nan ba za ta yi la'akari da kuma kwana 40 ɗin ba, za ta yi la'akari da kwanaki 40 ɗin ne na zubar jinin. Saboda haka in ta tattara kwanakin jinin za su kai kwana 40, to daga nan ko da bai daina zuba ba, sai ta yi wanka ta ci gaba da yin sallarta, a ci gaba da neman magani, jinin ya zama na cuta kenan.
Malam, akwai wata rana da ake mata laƙabi da ranar masoya ko kuma Valentine Day a turance. A wannan rana wanda yawanci zaka ga maza da mata musamman samari suna aiwatar da soyayya ta hanyar da bata dace ba. Malam, menene haɗarin wannan rana ga al'ummar musulmi?
To, shi wannan Valentine's Day wani biki ne ko idi na musamman da aka ƙirƙiro a cikin addinin Kiristanci domin tunawa da wasu mutane da suka mutu a cikin lokuta daban-daban, kowanne yana ɗauke da suna Valentine. An yi wa wannan idi suna idin soyayya ko idin bege ko idin tunawa da Fasto Valentine. Ana yin wannan biki ne ranar 14 ga watan biyu kowace shekara, wanda ake aikawa da katin soyayya tsakanin masoya kusan biliyan 1 a faɗin duniya. Wannan idi ya fara da sunan mutum biyu masu suna Valentine, ɗaya daga ciki ana kiransa Valentine of Roma, wanda ya yi shahadar soyayya, wato ana zaton so ne ya kashe shi, kusan shekara 269 bayan haihuwar Annabi Isa, tun kafin zuwan addinin Musulunci. An binne shi a cikin cocin Roma. Sai kuma ɗaya Valentine ɗin yana yankin Tani, shi ne fada na garin ko bishop na garin Intarama bayan haihuwar Annabi Isa da shekara 197. An ce an kashe shi a lokacin mulkin mallaka na ƙasar Roman Empire. Shi ma wannan Bishop Valentine an binne shi a Via Flaminia a cikin Catholic Encyclopedia. Mutum ya koma cikin Catholic Encyclopedia, sun ce akwai wani mutum na uku shi ma sunansa Valentine, wanda sunansa ya zo a cikin jerin wasu mutane da cocin Catholic yake alfahari da mutuwarsu. Ya mutu a yankin Afirka, shi da wasu tawaga da suke yawon yaɗa addinin Kiristanci, amma har yanzu ba a samu wani cikakken bayani ba game da shi. Wannan yasa a cikin shekara 1969 da aka yi wasu gyare-gyare a cikin kalandar Romawa, suka cire idin masoya wato Valentine Day daga babbar kalanda ta ƙasar, suka bar shi a matsayin biki ne kawai na ganin damar wasu jama'a, amma ba biki ba ne na gama gari wanda gwamnati za ta iya tsaye da lamuranta saboda shi. A cikin wani littafi mai suna Legenda Aurea, sun kawo cewa dalilin da ya sa aka kashe Pastor Valentine shine ya ƙi yarda da wasu manufofi na maguzanci da sarkin Rome yake ƙoƙarin kafawa, har lokacin sarkin Rome ya sa aka kashe shi. Sun ce kafin a kashe shi sai da ya nuna wata karama ta warkar da ‘yar wani mai tsaron kurkuku wacce ba ta gani, suka ce waye mata addu'a shine ta warke ta dawo tana gani. Wasu kuma sun ce dalilin da ya sa aka kashe shi shine ya ƙi yarda da wata doka da sarkin Rum ya kafa ta hana matasa aure. An ce shi wannan sarki ya yi wannan doka ne domin ya ƙara yawan bataliyan sojojinsa daga adadin matasa marasa aure. To shine wannan bishop mai suna Valentine ya ƙi amincewa, ya ci gaba da ɗaura auren matasa a ɓoye. Shine da labari ya zo wa sarkin Rum ya sa aka kama shi ya ɗaure shi, shine daga ƙarshe aka yanke masa hukuncin kisa. Kafin a kashe shi ya rubuta wasiƙar bankwana gami da soyayya zuwa ga wata matashiya wacce siffanta ta da siffofi masu tarin yawa a matsayin masoyiyarsa wanda bai samu dama aurenta ba. Wasu kuma sun ce ‘yar mai tsaronsa ce a kurkuku wacce take makauniya ta warke ta hanyarsa kuma ta zama abokiyarsa, ko kuma da dalilai duka biyun ta ƙauna da abokantaka tsakaninsa da ita wannan yarinya. Shine aka ɗauki ranar kashe shi a matsayin ranar idin masoyansa masu ƙaunarsa da kuma masu ganin cewa saboda dalilin so ko saboda dalilin yana ɗaura aure tsakanin matasa aka kashe shi. Kun ga asalin wannan idi maguzanci ne da nasaranci, don haka a guji koyi da nasara wanda Allah subhanahu wataala kira su batattu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mutum yana tare da wanda yake ƙauna a ranar alkiyama. Kenan duk wanda ya taya Bishop Valentine murnar ranar idinsa za su tashi da shi ranar alkiyama, Allah ya kiyaye. Mutum ya shiga cikin Catholic Encyclopedia a intanet zai ga wannan bayani da ƙungiyar Kiristanci ta duniya ta yi cewa wannan bikin nata ne, kuma ita ma ta cire shi daga cikin kalandar ta daina amfani da shi a matsayin abin da za a ba da hutu saboda shi.
Na'am. Malam, ga kuma tambayar da ke cewa akramakallah, akwai wata mata da miji waɗanda a lokacin zaɓen da ya gabata mijin ya gaya mata cewa lallai idan ta je wajen zaɓe ta zaɓi jam'iyyar da yake so. In kuwa bata yi haka ba to kawai ya sake ta. To da yake bata son wannan jam'iyyar da ya umarce ta ta zaɓa, sai ta gaya wa 'yan uwanta mata na gida. Su kuma suka bata shawarar kada ma ta je wajen zaɓen baki ɗaya. Shine yanzu abin yake damunta, take son ta san yaya aurenta yana nan ko kuwa. Daga Tanko Katika, ƙaramar hukumar Kagarko, jihar Kaduna.
To wannan miji bai kyauta ba da har ya sanya wa matarsa sharaɗi akan harkar siyasar duniya. Aure sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma umarni ne na Allah subhanahu wata'ala. Bai dace mu dinga ɗaukan wasu abubuwanmu na duniya Muna sanya su akan sharaɗin ingancin aurenmu ko mutuwarsa ko ci gabansa ba. Ita kuma aurenta yana nan domin bata saba dokar mijin ba, caye kar ta zaɓi wani, kuma bata yi ma zaɓen ba kwata-kwata. Haka tunda bata yi zaɓen ba kwata-kwata, aurenta yana nan. Sai dai nasihar da za mu ga irin waɗannan mazaje, su ji tsoron Allah, su daina sa harkar duniya a cikin harkar addini da umarnin Allah subhanahu wataala. Waccan siyasa harka ce ta duniya, shi kuma auren nan sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, bai kamata a mai da shi abin wasa ba. Allah ya tsare.
Amin. Assalamu alaikum. Ina so dan Allah malam ya bani shawara akan wata matsala. Ina da ilimin addini daidai gwargwado, duk da cewa bani da waɗansu shekaru masu yawa, wanda ya sa jama'ar unguwarmu suka naɗa ni a matsayin na'ibin limamin unguwa. To matsalar ita ce, akwai waɗansu gurare da shi liman baya iya faɗar su daidai a cikin karatun Fatiha. Sai dai ina tsoron idan na ce zan daina bin sa sallah, hakan zai iya kawo rabuwar kawunan jama'a. Waɗansu su riƙa sallah a bayana, waɗansu kuma suna yi a bayansa. To kenan riƙa bin su hakan nan a matsayin larura ko kuwa yaya ya kamata in yi?
To, abin da ya kamata ka yi shine, idan guraren suna da hatsari, domin gyara lahani iri biyu ne, akwai allahanul jali, akwai allahanul khafi. Akwai lahanin da yake a fili ƙarara wanda kowa ya gani zai iya ganewa, akwai kuma lahani wato kurakurai da ba kowa yake iya ganewa ba sai wanda ya ƙware a cikin karatun Alƙur'ani. To idan ya zama allahanul jali ne, wato kurkure ne babba a fili, kama a gurare guda huɗu aka fi samun waɗannan guraren. Na farko wajen faɗa alhamdu, wani sai ya ce alandu, to nan gudun sai ka gyara masa dole, alhamdu sai yake cewa alandu, dan da yawa tsofaffi haka suke faɗa wasu. Sai wajen na'abudu sai wani ya ce na'abidu, to nan ma wajibi a gyara masa. Sai wajen an'amta wani sai ya ce alanta, maimakon an'amta, an'amta alaihim sai wani ya ce alanta. Sai wajen wala dallin wani sai ce wala ralin. To waɗannan guraren guda huɗu su ne suka fi hatsari a cikin kurakurai a cikin karatun Fatiha. Amma wajen sirat, ihdinas sirat al-mustaqim, maimakon sadun ya faɗi sinun, wannan dama ƙira'a ta zo da sinun, ta zo da zayyun, ta zo da sadun, da haka nan kurkuren ba babba ba ne sosai. Mutum ce ihdinas sirat al-mustaqim ya faɗe shi da sinun, ko ihdinas sirat al-mustaqim, wannan duka ƙira'a ta zo da irin wannan. Amma inda yake kurkure ne babba shine wajen an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, sai ya ce wala ralin, ko ya ce an'amta sai ya ce alanta, ko na'abudu baɗin nan a yi mata rufa'a sai ya ce na'abidu, to nan sai ka gyara masa. Alhamdu sai ya ce alandu, sai ka gyara masa nan. To waɗannan ko da bai gyara ba, kai bai shafi sallarka ba, sallarka ba ta ɓaci ba, tasa ce take da larura. Kuma ba ko ina ne sallar liman take samun targaɗe ta mamu ta shafi targaɗe ba. Sannan sai an gyara masa yaƙi gyaruwa, idan ya zama haka halittar bakinsa take ma ba shi da laifi, domin ba kowa ne zai iya karanta komai daidai ba. Wani zaka ga yana da larura a bakinsa na ba zai iya faɗar abu daidai ko ya karanta shi daidai ba. To idan wannan larura ce ta halitta, to shi iya abin da zai iya kenan. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Abin da zai kawai shine wani ba zai koyi da shi ba ko ba zai karantar da wani ba. Amma idan an ga za a iya koya masa, to sai ka bi dabarar da zaka bi ka koya masa. Shi kuma koyar da tsoho wanda ya girme ka a shekaru, sai ka yi amfani da hikima da dabara. Wata rana an ci al'imamu Shafi'i suna tafiya shi da abokinsa suna yara za su je makaranta, sai suka tarar da wani dattijo yana kwaɓa, yana jiƙa ƙafarsa, yana kwaɓa alwala ba daidai ba. Sai suka tsaya suka yi tunani, to wannan tsoho mu bar shi a haka yana yin ba daidai ba, to mu ko ba mu kyauta ba tunda mun san daidai din. Ko mu tare shi mu ce za mu gyara masa, wataƙila ya ce kai yara tun kafin a haifi kakannin kuma haka nake yi, to ya za su yi? Sai suka fito da wata dabara, sai suka ce masa, baba, wannan ne mun je makaranta an koya mana alwala, na yi ya ce ban yi daidai ba, shi ma ya yi na ce bai yi daidai ba, to shine muka ce bari mu zo wajen baba mu yi, idan akwai gyara sai baba ya gyara mana. Sai ce to shikenan, bismillah. Imamu Shafi'i ya zo ya alwala mai kyau, shi ma wancan dan uwansa ya zo ya alwala mai kyau. Sai suka ce baba, a cikin mu waye yayi daidai?
Waye bai yi daidai ba? Sai ya ce duk kun yi daidai, ni ne bana yin daidai. Da haka ni ne zan gyara, ni ne bana yin daidai. Kaga sun yi amfani da hikima da dabara wajen karantar da wannan dattijo. To mu mafi yawa matasanmu, idan mutum Allah ya fahimtar da shi wani haske, ko ya bashi wani ilimi, ko ya bashi wani abu, sai ya dinga rena manya, wai ba su iya ba, su ba haka suke ba. Ko kaga babba kai Allah ya fahimtar da kai yana ba daidai ba, yi amfani da ladabi da girmamawa ka fahimtar da shi ta hanyar dabara da hikima da azanci. Amma in ba haka ba, in za ka rena shi, ko ka ce ba za ka bi shi sallah ba, ko ka ce kai shi bai iya ba, kai ka iya, to wannan ba daidai ba ne. Sai a yi amfani da hikima da mau'iza mai kyau wajen faɗakar da shi. Kuma dattijanmu mutane ne masu son gyara, in dai ka biyo musu ta hanyar da ta dace suna karɓa.
Na'am. To Allah ya datar da mu. Malam, ga kuma wata tambayar da take cewa assalamu alaikum. Malam, ya halatta in riƙa yin sallar farilla ni da matata a gida?
To in ba wata larura ba, gaskiya ƙara mutum ya fito masallaci ya yi sallah, domin shine abin da aka shina a tsari na shari'ar musulunci. Su mata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan matar ɗayan ku ta nemi izini za ta masallaci kada ya hana ta, amma ya ce cewa wa buyutuhunna khairul lahunna, su yi sallah a cikin ɗakunansu, a cikin gidajensu ya fiye musu alheri. Wannan nema a cikin Tamamul Minna ta aliƙin da Sheikh Albani wa fiqh sunna yake cewa an samu mata suna yi wa ‘'yan uwansu mata limanci. Nana Aisha tana yi wa ‘'yan uwanta mata limanci, hakanan Nana Ummu Salama tana yi wa ‘'yan uwanta mata limanci. Hakanan a cikin Bulugul Marami ya kawo hadisi na wata mata da ake kiranta Ummu Waraka, wacce ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya ba ta izini ta dinga tafiya jihadi tana taimakawa masu jihadi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu labari ai ma mahaddaciya Alkur'ani ce, sai ce to ki dinga yi wa ‘'yan uwanki mata limanci a gida, kuma shahadar da kike nema cewa in kin fito jihadi Allah zai taimaka miki ki yi shahada, to shahada za ta zo ta same ki har gida. Da wannan hadisi Al-Hafiz Ibn Hajar Asqalani ya gutsuro shi daidai inda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya amincewa wannan mata ta yi wa ‘'yan uwanta mata limanci a gida. Duk da mu a mazhabar mu ta Malik suna ga cewa mace ba za ta yi limanci ba ko da ga ‘'yan uwanta mata ne. To amma saboda wancan hadisi da kuma irin larurar da muke ciki yanzu a zamani, zaka ga mata sun cika gida da yawa, ko ba kasafai sukan tashi su yi sallah ba. Don akwai wacce take ta iya karatun Alkur'ani, sai a sa ta dinga tashin su lokacin sallah su tashi ta yi musu limanci. Sai da yadda mata suke limancin su, macen sawun gaba za ta shiga, ba gaba za ta shige ba, cikin sawun gaba za ta shiga tsakiya, a haka suke tasu sallar. Da haka abin da za mu baka shawara, kai ka fito masallaci kai sallah tare da jama'a. A cikin yin haka akwai fa'idodi guda huɗu. Na farko, ka raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta yin sallah a cikin jam'i, wanda zaka samu lada ko daraja guda 27. Na biyu, wannan takun da kake daga masallaci zuwa gida kowanne yana da nasa lada da kake yi, sannan kai kanka jikinka zai dan saki saboda dan zirga-zirgar da kake yi, zaka dan samu training da ƙwarin jiki, kaga ka amfana a duniya, ka amfana a lahira. Sannan na uku shine wato fitowarka zuwa masallaci zai sa ka saba da mutanen unguwa, zumunci ta shiga tsakaninku, wani ya san ka, kai ma ka san shi, daga nan zumunta take kulluwa, ka amfana da wani, wani ya amfana da kai. Sannan kuma abu na huɗu, wannan zai cire maka kasala, kuma zai cire maka abin da bai dace ba na bata sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya zo a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce na himmatu da na sa a tayar da sallar isha, in naɗa wani ya jagoranci masu sallar, ni kuma in tafi gidajen wanda ba sa zuwa jam'i in ƙona musu gidajensu. Da haka a kiyaye a dinga zuwa jam'i, in dai ba makara aka yi ba, to shine sai a yi sallah da iyali a gida. Maimakon haka kuma sai ka dinga sallar nafila, ku dinga sallar dare tare, ku dinga sallar nafilfili kai da matarka tare, amma an kira sallar farilla ka taho masallaci.
Na'am. Malam, idan mutum ya ga wata wadda ba musulma ba yana so zai aure ta, shin dole ne sai ya musuluntar da ita tukuna ko kuwa? Sannan kuma idan ya zamana cewa sun taɓa aikata abin da ba daidai ba da shi da ita tun kafin ta musulunta, to idan za su yi auren ita ma sai ta yi istibra'i ko kuwa musulmi ne kawai yake yin istibra'i?
To, na farko dai akwai hikima idan mace wacce ba musulma ba ta ce tana son ka a matsayinka na musulmi, sai kai amfani da wannan dama ka gayyato ta cikin addinin musulunci. Kamar yadda Nana Ummu Sulaimin tai lokacin da mijinta Malik ya rasu, sai Abu Talha ya zo ya ce yana so zai aure ta. Shi ta ce masa to ba kamar ka ne zai zo neman aure a mayar da shi ba, amma ni kaga musulma ce, kai ba musulmi ba ne, aure ba zai yi tsakaninmu a haka ba. Da haka ina fata ka shiga addinin musulunci, kuma na yarda In dai haka yadda zaka shiga addinin musulunci, to shigarka addinin musulunci ya zama shine sadakin aure a tsakaninmu. Ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa. Manzon Allah ya ce mata, ke kika amince a matsayin shigarsa musulunci ya zama sadakin ku? Tace eh. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya daura musu aure da shi da ita Ummu Sulaimin a matsayin kalmar shahada shine sadakin auren. Har sahabbai suna ce mana yana cikin aure mai albarka da aka yi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba kayan zance, ba kayan lefe, ba kayan mun gani muna so, kalmar shahada shine komai da komai, kuma auren yayi albarka. Na ɗaya kenan. Don haka kana iya gayyata ta addinin musulunci domin wannan fursa ce ka samu tunda tana ƙaunarka, ka musuluntar da ita ka aure ta. Sannan kuma dangane ga zina da kace kun yi, wannan laifi ne, kuma kamar da ya zo a cikin risala, wala yuharrimu bizina halal, aikata zina baya haramta aure. Saboda haka wannan zina da kuka yi za ta yi istibra'i jini ɗaya, shine zai nuna ba ta da ciki ko bata samu ciki ba a wannan zina da kuka yi. To shi istibra'i dama yana da dalilai da dama. Asalin istibra'i ma ai baiwa ce da aka kamo ta a filin daga, matar wani aka yi yaƙi aka kamo ta, aka mai da ita sadaka ko aka mai da ita baiwa ko aka ba wani a matsayin kuyanga. To wannan ɗin shine aka tsaye ta tsaya kafin mijin wannan ya ci gaba da saduwa da ita a matsayin kuyanga ko baiwa ko sadaka, sai ta yi istibra'i, shine jini ɗaya. Istibra'in na ai istibra'in rahim shine mahaifarta ya tabbatar babu ɗa a ciki, babu ciki, shine dalilin yinsa. To daga nan ne malamai suka aro wancan ɗin suke amfani da shi akan maganar zina ma, cewa idan mace ita ma ta yi zina kafin ta yi aure sai ta yi jini ƙwaya ɗaya wanda zai nuna cewa a waccan zina da ta yi ba a samu ciki ba.
Na'am. Umar Isa daga jihar Kogi ya aiko da tasu tambayar ne a cikin harshen Turanci, yake cewa mahaifiyarsa ta rasu kuma yana so ya san ko zai iya yi mata aikin hajji da niyyar Allah ya kai mata ladan. Da ƙarshe ya ce yana godiya.
Lalle yana iya wa mahaifiyarsa da ta rasu aikin haji, kamar yadda wata mata ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko da yake ita nata ba rasuwa ya ba, ta ce hajji ya hau kan babana amma kuma ya tsufa ba zai iya zama akan doki ba. Kana ga ya Rasulallah in ne masa haji tayi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce hujji an abiki, ki je ki yi wa babanki aikin haji. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji wani a wajen ɗaukan harama yana cewa labbaika an Shubrumata. Sai manzon Allah ya ce wane ne Shubrumata? Ya ce dan uwana ne. Ice ka yi wa kanka? Ice a'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to ka yi wa kanka, in ya so shekara mai zuwa kuma sai ka yi wa shi dan uwan naka Shubrumata. Wannan ya nuna kenan wani yana iya wani aikin haji. Da haka in har kai kayi taka ka sauke naka nauyin, ba laifi ita ma mahaifiyarka ka je ka yi mata aikin haji. Ko ba ma aikin haji kaɗai ba, in dai har ita ta yi aikin hajin, to ƙara ma ka biya wa wanda bai taɓa yi ba, ya je ya yi, kai tawassali da wannan ya yi mata addu'a. Domin yi wa wanda bai taɓa yi aikin haji ba, wato kana da dama guda uku da zan baka. Dama ta farko, kamar yadda ka nemi fatawar, ya halatta ka je da kanka kai wa babarka aikin haji da nufin aikin hajin nan Allah ya bata ladan. Hanya ta biyu, ka samu wanda bai taɓa zuwa aikin haji ba, ka biya masa ya je ya aikin haji, ladan da za a baka na biya masa, ka ce ka ba wa babarka a bata a cikin, a sa mata a cikin aikinta na lada. Na uku, kana iya zuwa ka gina rijiya a inda ake da buƙatar ruwa, ka ce wannan ladan ruwan a dinga ba mahaifiyarka. Kamar yadda ya faru ga Sa'ad bin Ubada, ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mahaifiyata ta rasu, amma na san in banda mutuwa ta yi mata gaggawa da ta yi wasiya a yi mata wani aikin alheri. Kana ga idan na yi mata aikin alheri zai same ta? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am alayka bil ma, ka je ka gina rijiya, ka ce ruwan rijiyar nan ka sadaukar da shi ga babarka, a dinga ba ta ladan. Saboda kai ma watakila da za ka yi abin da aka fi buƙata, ko kai labirare, ko kai masallaci, ko kai makaranta, ko kai rijiya inda ake buƙatar ruwa, ka ce ruwan nan kaga za a sha, za a yi wanka, za a yi wanki, za a yi alwala, za a yi gini, za a yi abubuwa da dama ake da ruwa, wanda kuma mahaifiyarka za ta ci gaba da samun lada, ba sai kawai da so aiki ɗaya tak da kai mata na aikin haji ba, zai zama ladanta ya tafi kwana 360 so har zuwa lokacin da wannan rijiyar za ta ƙare. To kaga wannan ina ga zai fi samun lada mai yawa. Kuma kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, idan mutum ya mutu aikinsa sun tsaya sai ƙwaya uku, ya ce sadaqatin jariya aw ilmin yuntafa'u bihi ba'da aw waladin salihin yad'ula. Idan mutum ya faɗi ya mutu duk aikinsa ya tsaya.
Abin da zai ci gaba da binsa shine ɗayan uku: ko ya sadaka jariya, shine masallaci, makaranta ko asibiti ko laburare ko abin da ya kama da haka. Ko kuma na biyu ya karantar da ilimin da za a amfana da shi a bayansa, ko kuma ya baɗa na gari zai masa addu'a. Sadaka ka ci gaba da yi mata addu'a da kuma aikin alheri a gare ta. Allah ya saka wa iyayenmu da alheri, ya waɗanda suke da rai da mu da su Allah ya sa mu cika da imani, wanda kuma suka rasu Allah ya sa suna gidan aljanna.
To amin summa amin. Masu sauraro, ƙarshen shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin kenan, inda muke addu'ar Allah ya ganar da mu ya kuma sami aiki da abubuwan da muka saurara, amin. Sai lokaci na gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Kafin sannan nan muke sallama da malam da cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da kuma ɗaukacin abokan aikin da suka saba bayar da gudunmawa domin samun nasarar shirin. Haka zalika godiya ta musamman ga wanda ke ɗaukar nauyin kawo muku shirin, Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, da fatan Allah ya saka masa da alkhairi, amin. A madadin kowa da kowa, Habib Ja'far Madobi ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.